Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida, barkanmu da dare, da fatan an wuni lafiya. Kamar yadda aka sani, yau 26 ga watan 3 a shekara ta 2026 muka gabatar da wannan taro na family da aka shirya za a yi shi, kuma ga shi Allah ya sa an gudanar da shi cikin hukuncin Allah. Muna yi wa kowa da kowa bangajiya da kuma waɗanda suka taimaka akan wannan hidima ta arziki, wato ta zumunci. Musamman waɗanda muka dinga ɗauki ba daɗi da su tun ranar Laraba, tun da safe muke ta kai kawo, a siyo wannan, a siyo wannan, a tsara wannan, a shirya wannan, a rubuta wannan, a rubuta wannan, da kuma waɗanda muka yi ta yawo da su cikin rana, musamman Malam Magaji Ƙaraye, Allah ya saka masa da alkhairi, ya baro aikinsa, ya baro gidansa da iyalansa da komai, tun daga Kano ya zo, ba don komai ba sai don a zauna a tsara wannan abu. Allah ya saka masa da alkhairi. Da kuma Malam Muhammadu na ta'ala, shi ma wanda oh shi Malam wato Magaji shi ne mataimakin wato sakatare kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Da kuma Malam Muhammadu wanda kun san dama shi ne treasurer, wato ma'aji na wannan gida, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wato Baba Zainu, shi ma ya yi ƙoƙari sosai, da shi muka dinga kai komo, shi ma har muka samu ma filin wato camp a inda muka yi wannan aiki. Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma welfare ne. Akwai wato Bilkisu, Bilkisu mai gadon zinare, wacce ta taso tun daga Kaduna kuma aka dinga wannan ɗawainiya da ita. Akwai Khadijatul Kubra, wato mai babban suna, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi, da su aka yi ta wannan ɗawainiya, mu je kasuwa, mu je ina ne, girke-girke, waye da sauransu. Har tausaya musu na yi, saboda duk ranar da aka yi ta ranar Laraba, kun san dai an yi ranar rana sosai, wallahi a kanmu ta ƙare da yaran nan. To Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai kuma wato Malam Mahi da Baba Tijjani, to dukkansu dai Allah ya saka musu da alkhairi, da ma wanda na faɗe su da ma wanda ban faɗi sunayensu ba, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Sannan ina ƙara wato ba da haƙuri wa ‘yan uwa, kasancewar wato mun yi aikin, to amma kuma abin da Allah ya so shi ne tabbatacce, ba haka muka so ba, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wato mun ji tsoron tafiya da kamara saboda yanayin abin da zai je ya dawo na tattalin arziki da ba mu da wadatattun kuɗi, sai muka je da kayan aiki dai wanda ba za su ci kuɗi sosai ba, kuma Allah ya ƙaddara za a samu akasi. Haƙiƙa wato mun yi tunanin saboda yanayi na kaina ya yi zafi, za ku ga wato babu magana, ma'ana sound ɗin ya ba mu matsala sakamakon mic ɗin da muke aiki da shi wireless ne, to kuma an kunna mic ɗin, ashe kaina ya yi zafi, na manta ban kunna wato connector ba. To kuma ƙa'ida ne in aka sa shi a jikin waya to zai ɗauke magana ne, tunda dama ta shi maganar zai biyo ya shiga cikin waya. In magana ta biyo ta mic, to za ta biyo ta shiga cikin connector, sai ta wato sai ta shiga cikin waya, sai a yi recording. To sai ya zamana an kunna mic ɗin, shi kuma kai ya yi zafi ba a kunna shi ba, to kun ga magana ba za ta, ko da mic ya ɗauki magana, ba za ta shiga cikin waya ba, sai aka dinga ganin hoto. Ni kuma ban ankara ba, su kuma yaran da suke yi ba su san kan al'amarin ba. To haka dai Allah ya ƙaddara an faɗi tarihi mai girman gaske, kuma ga shi babu abin da aka ɗauka na magana.
Saboda wannan matsala da aka samu, amma a yi haƙuri, insha Allahu ta'ala idan muka huta zan yi ƙoƙari in je in samu shi Kawu Liman, Allah ya saka masa da alkhairi, da dukkansu 'yan uwansa. Kawu Sabi'u gashi nan ya zo daga Kano, wanda shine shugaban wannan gida gabaki ɗaya, kuma ya yi nasihohi duka, babu abin da muka wato ɗauki maganganunsa abin bai yi daɗi ba. Insha Allahu ta'ala idan muka huta zan samu lokaci na je na samu Kawu Liman ya ba mu tarihin wannan dangi gabaki ɗaya, in kawo shi kamar yadda yake. Sunana Aliyu Nasir Mai Diwani Turawa Ƙaraye, mamallakin wannan tasha ta Anat Hausa TV, kuma sakatare na wannan gida mai albarka, wato na gidan Liman. Ina yi wa kowa fatan alkhairi tare da bangajiya da fatan kowa ya koma gida lafiya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Masu ba da gudunmawoyi na kuɗaɗe, Allah ya ninninka ya ninninka. Waɗanda suka ba da gudunmawa da jikinsu, Ubangiji Allah ya sa ya ɗauka a gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.